Ya daɗe, wannan tayi ne mai kyau, ai wannan tayi ne mai kyan gaske kuwa. Suka ce, wannan abin a ganinmu ai ba kuskure a ciki ko kaɗan. Suka kara da cewa, ranka ya daɗe, sai dai wannan da zai tafi da yariman namu, waye shi a garin nan? Sai Alhaji Muhammadu ya ce, Allah ya taimaki mai martaba, ni ma jika ne ga mutanen garin nan. Kakata haifaffiyar garin nan ce, haka kazalika mahaifina shi ma haifaffen garin nan ne. Dagacin ya ce, ina jin ka, wace ce kakar taka a garin nan? Alhaji Muhammadu ya ce, ranka ya daɗe, kakata tana can unguwar Kulugu, sunanta Baban Marsa. Dagaci ya ce, to, da kyau, to fa, lalle kam na san Baban Marsa. Shin kai jikanta ne? Alhaji Muhammadu ya kada baki ya ce, wannan haka yake mai martaba. Dagacin ya juya ya kalli fadawansa, ya ce, sarkin gida da kai da Malam Hudu, maza maza ku je unguwar Kulugu, ku je gidan Baban Marsa, ku ce da ita ina kiranta a fada. Maza maza kiran gaggawa kuwa, ba na son jinkiri, balle a ɓata min lokaci. Sarkin gida ya ce, girmanka ne mai martaba, yanzu kuwa ba tare da ɓata lokaci ba. Nan take sarkin gida da shi da Malam Hudu suka yi gaba don su je su taho da Baban Marsa. Suna isowa, Baban Marsa tana zaune a tsakar gida, ta jawo kaba kusa da ita, tana ta sakar igiyar lufa, ma'ana igiyan goro kenan. Tana ta zancen zuci tana cewa, sai ka gama sakar ma ake maka tayin wulakanci a cikin kasuwar garin nan. Baban Marsa ta ce, yau dai zan yi ƙoƙari in ga na saka sun kai 10. Baban Marsa ta ce, ko banza in na saka lufan nan 10 zan samu ɗan naira na 100 na kashewa. Ko da Baban Marsa ta juya sai ta ga jikanta Hamza ya tashi daga barci. Baban Marsa ta ce, yawa ubana, don Allah ka zo ka ci abinci, kan ka wuce kasuwa ka je ka ebo wa dabbobin nan ciyawa. Baban Marsa ta ce, ga lufata har na saka guda 5, kan ka dawo daga ebo musu ciyawar zan cika su zama 10 cif, sai ka wuce min da su kasuwa don in san kuɗin kashewa. Sai jikan nata ya ce cikin shagwaba ya ce, ni fa wallahi iya kin dame ni, da mutum ya tashi ko hutawa bai yi ba sai ki fara sa shi aiki. Ni dai wallahi yunwa nake ji. Haka Hamza ya ce. Baban Marsa ta ce, don Allah ka yi haƙuri Hamza, yau ma abin da na dafa maka abin da ka fi so ne, shinkafa da wake. Ka je ka ɗauka abinka ka ci ka more, sannan ka zo ka wuce ka je ka yi wa dabbobin nan ciyawa. Cikin shagwaba Hamza ya ce, to ina abincin yake? Baba Marsa ta ce, yana saman rumbu, dabbobi ne suke ta'adi, shi yasa na ɗaura shi a saman rumbu. Zauna in ɗauko maka. Tana miƙewa tsaye sai ta ji an mata sallama a bakin ƙofa. Da fitowarta ta ga su waye ne, sai ta ga su fadawa ne a tsaye. Nan take hantan cikin Baban Marsa ya kaɗa, ta rasa inda za ta sa ranta. Baban Marsa sanin kanta ne, idan aka turo maka goron gayyata daga fada, lalle ka ɗaura kawance da masifa. Maza maza Baban Marsa ta durkusa ta sunkuyar da kanta cikin ladabi da biyayya. Sarkin gida ya kalle ta ya ce, ke tsohuwa, ke ce Baban Marsa? Baban Marsa ta kalle su ta sake sunkuyar da kanta ta ce, Allah ya taimake ku, Allah ja nisan kwana, lalle ni ce Marsa. Sarkin gida ya kare mata kallo ya ce, sarki ne ya turo mu, yana gayyatar ki zuwa fada. Ta ce, Allah ya taimake ku, ni kuma yau me na yi Marsa har ake nema na a fada? Sarkin gida cikin fushi da tsawa ya ce mata, tsayawa za ki yi kike tambayar mu, ko dai zuwa za ki yi ki kimtsa mu tafi? Wannan umarni ne daga bakin mai gari. Ya ce, maza maza ana kiranki ba tare da ɓata lokaci ba, mu ma ba ma bukatan ki ɓata mana lokaci. Haka sarkin gida ya ce. Marsa ta ce, yanzu kuwa ranka ya daɗe. Ta miƙe tsaye jikinta na ɓari ta koma gida da gudu.
Ko da ta karaso cikin gida da gudu, jikanta Hamza yana zaune yana cin abinci a tsakar gida. Ya ɗaga ido ya kalle ta, ya ga yanayinta. Hamza ya ce, "Iya, me yake faruwa? Me ya baki tsoro daga waje kika shigo gida da gudu?" Hamza ya ce, "Su waye suka yi sallama a waje? Kuma menene yake faruwa?" Baba Marsa ta kalli Hamza ta ce, cikin tsoro, ta ce wa Hamza, "Kai dai ka yi abin da na sa ka, don Allah ka yi maza-maza ka ci abincin nan, sannan ka tafi bayan gari ka yo musu ciyawan. Ba ni da wani isasshen lokaci wanda zan tsaya in yi magana da kai, zan je in dawo." Hamza ya bar cin abincin da yake. Baba Marsa ta yi cikin ɗaki da gudu, shi kuma Hamza ya bi Baba Marsa cikin ɗakin. Hamza ya ce, "Iya, ki faɗa min mana, wai menene yake faruwa? Gaba ɗaya na ganki a hargitse, kuma gashi kin yo cikin ɗaki da gudu, kin ɗauki gelanki, wai ina za ki je ne?" Baba Marsa ta juyo ta kalle shi ta ce, "Hamza, kar ka damu, daga fada ne aka aiko kirana. Kaga idan ban yi gaggawan zuwa ba, kai ma ka san halin mutanen nan." Hamza ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ke kuma me kika yi? Kuma me yasa ake gayyatar ki zuwa fada?" Baba Marsa ta ce, "Ni ban sani ba." Ta fito a guje. Shi ma Hamzan ya biyo ta a guje. Bayan Hamzan ya karaso kofin gida, ya tsaya yana kallon Baba Marsa da ita da fadawan. Ita kuma Baba Marsa da karasowar ta ƙofar gidan, kawai ta kama sake-sake a zuciyarta. Ko dai dan ban yi noma bana ba, ɗan akuyoyin nan nawa guda biyar yake so in cire mishi nashi kasan a ciki. Marsa ta ce, "Ni dai yau ban san yadda zan yi ba. Na shiga uku, Allah ka taimake ni, ka yi min tsakani da wannan azzaluman. To in dai har akuya yake so, menene sai ya turo a zo a tafi da ni? Kawai cewa zai yi, a je a karɓo masa akuyar, kawai sai in mika masa." Marsa ta ce, "Kai, Allah gani gare ka, Allah ka taimake ni, Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu." Ko da ta gama sake-saken a zuciyarta, nan take ta karaso wajen su fadawan, suka wuce gaba, ita kuma tana biyo su a baya. Sai ga Baba Marsa a cikin fada, ta zo da gudu, ta faɗi a gaban mai gari. To masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin labarin Sanadin Uban Miji, kashi na ɗaya, sai mun kara haɗuwa da ku a kashi na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da fara haɗuwa da ni a sabon labarin da zan fara karanta muku. Wato, Sanadin Uban Miji, littafin da Lady J Diamond ta wallafa muku, wanda tasharmu ta Jin Daɗin Masoya TV ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni kuma Jamila Ali Baba zan karanta muku. Sanadin Uban Miji littafi ne wanda ya ƙunshi cakwakiyar soyayya, cin zarafi, cin amana da kuma mulkin kama karya. Bari mu tsunduma cikin shirin namu kai tsaye. Bismillahi Rahmanir Rahim. Sanadin Uban Miji. Kashi na ɗaya. A wani gari mai suna Malamawa, dagacin garin na zaune da fadawarsa. Kai da ganin dagacin, ka san baya cikin farin ciki da annashuwa. Da ka dubi fuskarsa, za ka ga bakin ciki karara ya bayyana, ya yi jigum yana sauraron su. A cikin fadawan dagacin, wani ya tashi ya miƙe tsaye, ya ce, "Ya mai martaba, mu ba za mu juri ganin Yarima yana shiga cikin gari yana zubar maka da mutunci ba. A matsayinsa na mai jiran wannan kujera gobe, kamata a ce ai shi ma idan ya gani talakawan gari suna yin abin da bai dace ba, shi ne ya kamata ya yi musu hukunci don sasanta su. Amma ka duba fa ka gani yadda Yarima yake aikatawa, kullum laifin safe daban, na rana daban." Bafadan ya ce, "Kenan haka za mu zuba mishi ido ya ci gaba da abin da yake yi?" Dagacin ya ɗaga ido ya kalle shi cikin fushi, ya gyaɗa kansa. Sauran dattijawan fadan suka amsa suka ce, "Sarkin gida, wannan maganan da kake faɗa haka yake, mu ma muna jin takaicin abin da Yarima yake aikatawa." Shi kuma Yarima Ya shawo kwana zai zo gida, sai ya ji ana tattaunawa a fada a kan shi. Daga nan Yarima Hadi sai ya ja baya, ya yi tiris yana jin su. Suka gama duk maganganun da za su faɗa a kan shi. Ganin fadawan a tattare suna zaune suna tattaunawa a kan shi, Yarima ya fara zancen zuci, ya ce, "Yanzu in na wuce a tsakanin wannan mutanen, yadda suka zuga mai martaba, kirana zai yi a gabansu ya tsinka ni." Ya ce, "Kawai gara in haƙura da wankan nan da zan je in yi, in koma kasuwa." Nan take Yarima ya juya ya kama hanyarsa ta zuwa kasuwa. A hanyarsa ta zuwa kasuwa suka haɗu da wata, ta ce masa, "Ranka ya daɗe, barka da warhaka." Yarima Hadi ya ɗaga mata hannu, bai ce komai ba, sai da ya kara gaba kaɗan sai ya ce, "Zaurawan garin nan da 'yan matan garin nan kaɗai wallahi sun dami mutane." Yarima Hadi ya ce, "Kai, ni fa wallahi zaman ƙauyen nan ma ya ishe ni. Da dai zan samu daman da zan bar ƙauyen nan in shiga cikin birni, in yi rayuwata, in yi zamana, in manta da mutanen ƙauyen nan a rayuwata, da ni sai ya fi min sauƙi." Haka Yarima Hadi ya ce. Yarima Hadi ya ce, "Kai, Allah ga mu gare ka, ni dai ka nema min mafita in samu in bar wannan ƙauyen." Yarima ya ƙarasa can cikin kasuwar Ladin, ya samu wata inuwar bishiya ya zauna. A gefen shi Yarima Hadin da wasu mutane guda huɗu su ma suna zaune, suna ta zancen su. Sai wata mai fura ta zo, ta durƙusa a gaban Yarima Hadi cikin ladabi da biyayya, ta ce da shi, "Barkanka dai, ranka ya daɗe." Cikin girmamawa ta kalle shi ta yi masa wannan magana, ta ce, "Ranka ya daɗe, ko za ka sha fura?" Yarima da juyowarsa ya kalle ta, ya ce, "Ku dai matan garin nan wallahi mayu ne ku. A gida ban huta ba, na zo nan kasuwa ma don na huta. Gashi nan ma kin biyo ni kina takura min." Cikin tsawa da izza ya yi mata magana. Nan take ita ko ta ji tsoro, ta tashi ta ba shi guri. Su kuma mutane huɗun nan.